Alaihi wasallam. Babin da yake bayani game da yaya maganar annabi take alaihi salatu wassalam. قال حدثنا حميد بن مسعدة قال حدثنا حميد بن الأسود عن أسامة بن زيد عن الزهري عن عروة عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت: ما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يسرد سردكم هذا. Tace annabi alaihi salatu wassalam bai kasance yakan zubo magana irin yadda ku kuke zuba ta ba a yanzu. Wato in annabi yana magana ya yake? Tace walakin nahu kana yatakallamu. Annabi ya kasance yana magana bi kalamin bayyinin, da magana take bayyananna, faslin, wadda take rarrabe daki daki. In yana magana a hankali yake, sannu sannu yake, ɗaya bayan ɗaya. Yahfazuhu man jalasa ilayhi, wanda duk ya zauna tare da shi zai iya hardace magana. Ga wannan wata mauhiba ce, wata kyauta ce. Ɗabi'un mutane yadda Allah ya yi su daban-daban. Za ka samu wani yana magana da gauga, waɗansu harufan ma haɗe su yake. Yanzu akwai wanda yawan magana ba ma sai ka tambayi wani ya maka bayani, ba ka fahimta. Eh, haka Allah ya yi shi, ɗabi'ar shi ce. Akwai wanda kuma kahin ka fahimci yadda yake magana yana buƙatar ka ɗauki lokaci kana rayuwa da shi. Za ka wanda suka jima da shi, in yayi magana za su ce a kaza yake bi, kai kuma sai ka tsaya ma in yayi magana ma sai ka tsaya ka yi tunani wai me yake bi. To annabi alaihi salatu wassalam ba haka yake baya zubo magana tarararararara haka ta yadda ba a gane ba. Yakan yi magana ne a fayyace, ɗaya bayan ɗaya, dalla dalla, wanda duk yake zaune a majalisin zai iya halarci maganar shi. قال حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا أبو قتيبة سلم بن قتيبة عن عبد الله بن المثنى عن ثمامة عن أنس بن مالك رضي الله عنه أنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم. Na daga cikin ɗabi'ar annabi alaihi salatu wassalam, annabi ya kasance yu'idul kalimata thalathan, yana maimaita magana su uku. Idan yana magana akan ji wani lokaci yakan maimaita magana, ya maimaita, ya maimaita har su uku, litu'qala anhu, dan a hankalci maganar, a fahimce ta, a riƙe ta. An fahimci wannan? To wannan yana daga cikin uslubi da sana'a ne. Kuma har yanzu za ka samu akwai cikin malamai masu wa'azi akwai masu wannan uslubi. Za ga in yayi magana su ɗaya zai sake maimaita ta, zai sake maimaita ta wani su biyu, wani su uku. Wani ma haka ɗabi'ar shi take, ba wai gangan ba ne yake, a ɗabi'ar shi ce. In yayi magana zai maimaita, ya maimaita kafin ya wuce. To wannan zai sa wanda yake sauraron ka zai shi tabbacin cewa abin da ya shi da farko shi ɗin dai ne ka sake maimaita a karo na biyu. Amma ba mamaki wani lokaci in ka faɗi magana su ɗaya ka wuce, wani sai ya ji shakku ya fahimce ta ko ya ji da kyau ko bai ji da kyau ba. Amma in ka ga su ɗaya ka maimaita, ka sake maimaita su uku, to zai fahimci maganar, zai riƙe ta.